Rubuta. Wallahi jejin Anangaje da naje.
Yin ɗin Allah.
Anangaje ga ta can gaban Kalba. Ka gane ko? Da kuma jejin nan na Yakwasa. Idan ka bar Mubi, ka bar Jimeta, ka bar Mayo Belwa. Ka fahimce ni? Duk ba ba, ba ni na kai kaina ba kai tsaye.
Wajen kan iyaka kenan da
Kawai wasu ne suka je suka kawo nama Galadima, suka zama ta hira. Ni kuma maza maza na je na siyo musu abinci da lemo na kawo musu. Shi ne nake tai masa tambaya, yake gaya min, nake rubuta, yake cewa ko kai ma kana ta wani ce ka ai ni tarko nake. Ban taɓa gaya masa na harbi ba. Wallahi ran nan babu gaira babu dalili, kawai na haɗe bandata na can. Ita ce tafiyar da na yi ta wadda na yi birki a Potiskum, na kwana gidan Boshe Sala Kongo lokacin bai rasu ba, Allah ji kansa. To da na kwana, da safe muka ɗauki mota, wata ustaziya, direban nata wannan ne Kanuri ne, ya ɗauke mu muka Leta Hais.
Wace mota ce ustaziya? To.
Sai muka tafi. To sai aka sauke mu a Lawan, ita ce Lawan ta farko. In ka fice Mamudo, ka fice Ganjarma. Da aka sauke mu a Lawan, to akwai wani ana ga masa Goroma, Barbare ne. Sauka gidan shi na aje kayana, da safe na zo. To a lokacin da na sauka garin su, dare ya riga ya ƙwace, saboda a Potiskum na kwana na wuni. Da safe aka ce za a tafi, na ce a sai da yamma, saboda in shiga Damaturu da daddare. To da daddare, to cikin dare aka ɗauki motar, sai aka ce ai a gaban Ganjarma da Mamudu akwai barayi. Sai direban ya ce inda mai tafiya kawai zo mu tafi, ni dai tafiya ta zan. Kawai na shiga gaban mota, sai mutane ma suka shiga kuma sai aka tafi. To mun je, lokacin da muka tashi sai muka tafi muka sauka, sai na ce to ya sauke ni a Lawan Goroma. Ita Lawan din akwai mutum Malam Umaru, Allah ya ji kansa, dan uwan Malam Mama mai sabon gida na garinmu kenan. Yana can Lawan ɗin da zama da iyalinsa da ɗan uwansa Malam Adamu. To yana bani labarin Lawan ɗin idan ya zo garinmu. Kawai daga naji an ce ina na Lawan, na ce gani. Ba fa Lawan ɗin na sani ba, kawai dan shata dan shaci gina kawai na ce.
Sai ka ce ga ka.
Sai na ce akwai na Lawan. Aka sauke na a Lawan, ga duhu, ga dare, ga ban san inda zan bu ba, ga rinki, saboda hanya haka ta yi fili ta garaji.
Ga bakunta.
Ga bakunta, ga ban san kowa ba, kuma ga shi garin a rannan kwana 9 daga lokacin da barayi suka shigo suka yi operation a garin, suka karkashe mutane, suka sassaro wasu, suka haharbo su da bindiga. Sai ga ni kuma da bindiga ta da warkina da angarata da binjimata da kwashen lare na da komai na tafi. To lokacin sai na Eh.
Kwashin lare? Wani ne kwashin lare?
Wannan ce kwashen lare.
To.
Ita hular layu ita muke kira kwashen lare.
To.
Kwarai ranka ya daɗe. To saboda haka a wannan lokaci sai wannan bawan Allah, sai na je gidansa. Da na je gidansa sai ne sallama. To a lokacin nan dare ya riga ya yi. Sai salamu alaikum, salamu alaikum, shiru, salamu alaikum, shiru. Can sai na ja ce lakasara da ke Babarbare ne, lakasara. Sai na ga ya hasko fitila ta cikin kyaure. Wani na? Na ce ni ne. Kane wani ne? Nake cewa da shi maharbi ne ni. Ce inda layin? Na ce bana jin Kanuri. Ce na zaka je? Sai nake ce mishi zan je Lawan. Ya ce eh to ka zo Lawan, amma Lawan Goroma ka zo, kuma ni ne Goroma. Yanzu gidan wa zaka je? Nace gidan Malam Umaru mai shai. Daga ina kake? Nace daga Kano. Gidan wa zaka? Nace gidan Malam Umaru mai dogon soro. Sai ya ce ƙwarai ko ba Kano ne. Sai ya zo ya buɗe gidan. Da ya zo ya buɗe gidan sai ya ce na ka ya haske ni da fitila. Ya ce kai, wannan maharbi, yau kwana 9 barayi sun zo garin nan, gaskiya ba wanda zai yarda da kai fa. Amma abin da nake so da kai, ina kayanka? Nace suna bakin titi. Ya je kama min hambel irin ta da mai murikan nan guda huɗu, aka tattago ta aka gidansa. Ina da barudu, ina da darma, ina da baraso, ina da fitila irin ta gaslight irin ta da da ake kunna mauta, ina da anga. Haka muka tashi muka ɗauki kaya muka kai gidansa. Bayan mun kai gidansa ya ce to me za ka ɗauka? Na ce zan ɗau bindiga ta da warkina da janjamina da kwashen lare na da tsitaka. Na ɗauki tsitaka ta na rataye, ɗauki bindiga ta na tafi. A wani lokaci ba ni mantawa sai yake cewa da ni to ka tafi gobe sai ku to tare da Malam Umar ku ɗauki wannan ka. Sai na tafi. To ina zuwa lokacin da na je Lawan mai kajin, shi kuma yake sai ka fice Lawan Goroma, ka fice Lawan Bulama, sai ka je Lawan mai kajin. To mai kajin ita ce ta bakin daji, wanda daga ita babu gari sai dajin Gundulka. Saboda haka wani lokacin Eh, suna nan.
Duk uku nan suna nan?
Lawan ɗin guda uku tana nan.
A'a, me kace guda uku ne?
Eh, nake cewa lawan ɗin guda uku ce. Akwai Lawan Goroma, Goroma ban sani ba kowa da su. Akwai Lawan Bulama.
Bulama dan ban sani ba kwa rasu ba da shekara 20 ne. Akwai Lawan Mai Kajin, amma na san Mai Kajin ya rasu, wannan na san ya mutu. Kwarai kuwa, shi ma Malam Umarun ya mutu, shi ma Malam Adamun ya rasu, Malam Usaini ma ya rasu, sai 'ya'yansu.
Ita ce Lawan ɗin da ka je ko?
Ita ce Lawan Mai Kajin. To a wannan lokaci ba na mantawa da na dira da sai na je na tarar ga hanya sosai, mota ce ma take gagarin, amma na zuwa gefen garin sai na rasa hanyar da zan shiga garin kwata kwata. Hanyar sun ɗaure garin ƙasa, layi ba ta inda za ka shiga. Gashi ina kallo na rasa ta inda zan shiga na dinga zagaye zagaye, na dinga zagaye zagaye, na ɗau awa guda ban shiga cikin garin nan ba. To a lokaci abin da ya bani mamaki, ga zan ga gidaje fa, ga danni, ga komai, ga ginin ƙasa. Hasali ma na ga makarantar toka ta almajirai haka a lokacin nan duka. Na rasa ta inda zan shiga, kawai na keta ratsi ta cikin wannan makarantar toka din, sai na ga wasu kanurai suna shira da wata budurwa. Suna gani na da bindiga, sai suka tashi suka gudu. Sai na sake dawowa da ba tun da ba inda zai shiga garin, duk sun ɗaure min ƙasa, duk inda na ganin gaban gwan katanga ne haka. Sai na dawo nan ɗin, sai kuma na ga hanya ta bugin don wasu mangura har da ramukan dagage a gurin. To a lokacin ba zan taɓa manta ba, ina tafiya sai wasu mutane su kuma sun yi shira, sun tashi za su shiga gida, da ke dare ya ƙwace, sai ne masa sallama, sai ɗaya ya tsaya. "Ina za ka je?" Na ce gidan Malam Adamu. "Wanne?" Na ce dan uwan Malam Umaru. "Daga ina kake?" Na ce daga Kano. Shi ya zo ya tafi da ni. To shine da ya tafi da ni ya je sallama, Malam Adamu ya fito ya karɓe ni, na kwana. Da safe sai na ce to da Allah a samu a nemi maharbi wanda yake fitacce, wanda aka san maharbi ne, a haɗa ni da shi mu ringa fita daji da shi. Asali kenan na gaya maka aka haɗa ni da Boshe Babuwa.
Sai yanzu ka fara zama maharbi.
Eh, ita ce wannan fita ta farko wadda na fara fita ni kadai ba tare da wani ba. To bayan na yi wannan fita, mun buga dajin Gundulka tare da shi kwana 6, ran na bakwai sai na zo ne tafiya ta Maiduguri. A lokacin kuma ba cikin Damaturu ba ne, domin ita Lawan Kanan tana wajen Damaturu. Daga garin ma ₦10 ne a tifa za ka shiga ka hau tifa ta ƙarasa da kai ko keken shanu. To daga sanar ne kuma kwana na 6 a nan, ran na bakwai kawai na tafiya ta Maiduguri. Lokacin da zan tafi Maiduguri ban san inda zan sauka ba, ban san gurin wanda za ni ba. Ba ni kawai ina na ji labarin shi ma sarkin bakan Maiduguri, na ji labarin sa ne kawai na rubuta a takarda, ban san unguwan da yake ba. An dai gaya mun na sauka gidan madara ko GRA in tambaya za a nuna mun. To daga nan sai na tashi na bar nan din na tafi gidansa, na tafi Maiduguri. Ina zuwa sai aka sauke ni a bus stop inda da ake sauke kowa da kowa. To wannan ta sa ina tsaye da bindiga ta haka na dire ta, ina ta duba duba na addu'a, ina ta duba duba na addu'a, sai na ga almajirai sun taso a guje, suka ce kai ga wani maharbi can. Kawai na ga sun girbo a guje, ashe yaran garinmu ne wanda suke makaranta a can. Asali suka zo suka rungume ni da wasansu da dariyarsu, aka ɗauke ni. Asali kenan aka kai ni ɗangai ɗan Kyallori, na aje kayana a can, na ci abinci, sai na ce to su kai ni gidan sarkin baka.
Yankin Lori mai gidan Malam Shari'u kenan.
Eh, mai girma shi ƙwarai kuwa. To da aka yi ɗangai ɗan Kyallori aka sauken kana aka bani abinci, na ce a kai ni gidan maharbi fitacce, sai aka ce aga gidan sarkin bakan Maiduguri can. Asali kenan aka kai ni unguwan doki ta Shakayamna. Dan aka je aka sauke ni, yasa aka karɓi kayana aka kai su gurin Hajja Mada. Akwai wasu yatta ana gaya mata ya kaka, suka ɗauki kayana suka shiga da shi ɗaki, aka bani abinci, na tadda makaɗa komo da maharba sosai. Lokacin Girma Muhammad yana sufuri da ke su suke masa escort a lokacin. To aka haɗa ni da su. Wannan shine fitata ta farko wadda na fita ni ɗaya. To a wannan tafiya duk kwana 7 suna fita dajin Dambuwa su yi harbi. Don suka je Dambuwa suka yi harbi, za su kawo Monday Market ko a Funori ko London ciki, ko kuma su kawo shi nan tasha kayan naɗin a saya. To kunan bulaburin suna siya. To da aka tashi aka je harbin sati, da sati ya zagayo sai aka tafi da ni. Farkon shiga daji na kenan na Dambuwa.
To Malam Najalli, farkon shiga ka daji, baka taɓa shiga daji ba sai wani lokacin?
A'a, in tafi ni kaɗai dai ban taɓa ba.
Sai wani lokacin.
Wannan lokacin.
Ai wanda ma baka ka tafi ba.
Ni kaɗai na tafi.
Ba da mutane aka haɗa ka ba?
Da aka haɗa ni da mutane ba gani na suka yi ba, ai ba san daga inda nake ba.
Haka ne. To menene abin da ka fara gani wanda ya tamar da hankali ko ya baka tsoro?
Eh, akwai abin da ya bani tsoro kuma ta min da hankali.
Na farko, bayan na bar Maiduguri, bayan muna na Maiduguri, ai nan ne babbar sallah. Aka kai ni fada Shehu wancan wanda ya rasu. Aka yi mun rijista da wani bindiga, har ma suka yi mun ID card, suka yi mun lasin. To a wannan lokaci yake haɗa shi ba masaha sarkin bakan Maiduguri ke haɗa da wannan maharba. To bayan an je Dambuwa da ni, an sake zuwa Dambuwa da ni, lokacin da za a fara zuwa jejin Sambisa da ni, sai aka haɗa mu fika biyu, kuma kwanan mu 8. To yadda jejin Sambisa yake, magana ta gaskiya, kawai iya inda ka je iya nan ka gani, yana da shegen yawa.
To za ka iya gaya mana dajin Sambisa daga nan gidan talabijin na Rahama zai kai ina?
A'a, ban san iyakacinsa ba, amma tafiyar da muka yi, tunda a GTO muke tafiya. Akwai wasu mahina GTO, su muke karɓar haya, ba ƙasa muke tafiya ba. Idan muka yi tafiya, muka yi tafiya, in muka samu guri kawai kafe su zamu yi, ko irin kimasta nan bayan ko kulle su ba a yi. In dai ka kashe wutar su kenan, to me zai zo gurin su? Waye zai zo? Ko in dai ba naman da me zai zo wannan gurin su?
Ba kowa.
Ba kowa, ba komai. To a lokacin nan aka ɗauke mu, idan aka je aka zube mu da pickup, to mashina za mu Pickup irin ta dawa da ake ɗaukan bread da ita.
Mota pickup pickup kenan.
To in aka zube mu, to sai mu a rahayan mashinan kuma gurin wayannan arnan margawan mu biya, tun da gurin su muka sauka, motar mu tana gurin su, kayan mu suna wurin su, suna wasu galibi wasu maharban ne, sai a haɗa mu da su sai mu fita, amma biya muke mashinan. To a sanan ne shiga Sambisa, amma ko banza muna yin tafiya ta yi daga nan Kano zuwa Ɗanbatta, tunda duk naman da aka kashe ba aka ake ɗauko shi ba, a mashin za a ɗauko shi. Kuma akwai wasu motoci languruza na kaman ƙauyukan da suka shafi kaman jikin iyaka iyaka haka. To mukan sa in an kashe nama, inda motocin suke zuwa, mukan sa a ɗauko mu nan ma mu biya, kamar yadda muke yi a cikin jihar Yarabawa kenan. Duk inda muka kashe nama, motocin bulhodi masu ɗaukan katako, masu yankan iroko ɗinan sukan fito, to shi mu ɗoro musu naman, sai kuma su fito da shi. Hasali a wannan tafiyar ce na taɓa shiga Sambisa, wanda kuma da na fito har yanzu ban koma ba. To a wannan na ga abin da ya bani mamaki, ba kuma tsoro na ji ba, tunda an sanar da ni zan haɗu da shi. Akwai wani gwanki da aka gaya min cewa tun ana Maiduguri aka bani labarinsa, aka ce min in na gan shi mai kama kaza ne, mai kama kaza ne, kar in ce zan taɓa shi, dan ya kashe maharba da yawa. Hasali wannan gwanki ba wai irin gwamaka ba ne, za ka same ƙahonsa.
Gwanki shabarau ko?
Eh, ƙwarai kuwa. Gwanki shabara. So a lokacin Eh, gwanki yadda ƙahonsa ike, a tsaitsaye suke, katankai katankai haka.
Shi ya sifar gwanki take? Ba kamar na saniya ba.
A su ai na saniya budawa suka yi haka.
Haka ne.
Shi na sa buɗaye, shi ko nasa a tsaye yake a kansa, kuma kansa bai kai girman kansa ba. Kuma yanayin bakinsa yanayin bakin akuya, fuskar sama haka, amma ƙato ne, kuma ya girman maraƙi. Duk inda maraƙi yake babba ya kai girmansa, amma ƙahonsa fi na maraƙe tudu, saboda ƙahonsa tubka ce, murɗi ne. Da ƙahon gwanki, ka gane ko, da ƙahon gwanki da na ɗari da wata da na ƙagi duk kusan zubinsu ɗaya, amma gwanki ƙahunansa murɗa murɗa ne. Su kuma wayannan nasu kamar mariri, kaga ba su kai ƙahonsa ba.
Mariri shine mai ƙahon nan?
Shine mai A shi wannan kanki ne yake da ƙaho reshe reshe.
reshe reshe.
Ka fahimce ni? To a nan lokacin shi gwankin har ma na gadon bayan shi haka gashinsa duk ya ƙuje sosai, yana da wani tuntu a nan haka. To tuntun ya zaga dozozo haka kaman fasalin kan jelar raƙumi, duzo duzo haka, babba ne saboda ya riƙa da gaske. Ƙahonsa har saɓa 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 ce haka a jiki saboda ya tsufa. Kuma gadon bayansa shi na ga zuma ne yake ta tashi yana bin sa, saboda ni inda na gan shi ta kusa da ni ya zo ya wuce, ya ganni bai ganni ba Allah masa ne. Kuma da aka gaya min an ce ga yadda yake, dama ni ban taɓa shi ba. Kuma yanzu aka ga yana tafiya yana ta tuƙa, yana ta tafiya yana ta tuƙa haka, hayaƙi na fita a bakinsa haka, hayaƙi na ta fita a bakinsa, yana tuƙa, hayaƙi na fita a bakinsa. To wannan abun na yi mamakinsa saboda ban taɓa gani ba. Abu na biyu, bayan mun dawo Maiduguri aka yi babbar sallah aka yi komai, shi wannan ba masu hama lokacin haɗinki ya yi mun na sa saboda ya ji daɗi.
Kayan sallah.
Eh, ya ɗinka min tayabo, lokacin ana tayabo. Ya ɗinka min tayabo, ya sai min takalmi, ya sai min hula irin tasu, ya min komai na arziki. To ba zan manta ba, sai na sa kayan dan ya ji daɗi.
Domin daga nan gida na ɗan sai yadi na tafi da yamma ban ɗinka ba. Sallah ta zo kuma na ba aka ɗinka mu, amma to tun da yayi mun, bari in sa dan ran sai masa daɗi. Haka kuwa na sa dan ran sai masa daɗi, muka fita sallah. Bayan an yi wannan muka zo, nace masa, to ni fa tafiya zan yi. Tafiya za ka yi? Na ce yi. Ce to ina za ka tafi? Na ce zan yi gaba. To a lokacin aka bani labarin Goza.
Dajin Goza.
Eh, dajin Goza. Lokacin da aka bani labarin Goza, akwai wani baba marge ba ne ba, wannan ne Kurana ne, dan Kurana Basari. To shi yana zaune a Maiduguri na sana'a. To lokacin sai ya zo yake bani labarin ai garin su kaza kaza, jejin su kaza kaza, suna da jeji Jekura, suna da jeji Madube, suna duk na ta rubutawa. Sai nake ce masa, wane ne maharbi a garin ku fitacce? Sai ya ce muna da Hamman, muna da Gayima, muna da Umaru, muna da Luka. Duk na rubuta kowane agan, sai na rubuta. Ran nan kwatsar kawai sai na ce tafiya zan yi.